Tun da sanyin safiya ne sojojin Najeriya suka ja layi inda suka fara fareti a wannan muhimmiyar rana da aka miƙa mulki ga hannun Muhammadu Buhari, sabon shugaban ƙasar Najeriya. An yi wannan wato rantsuwa ce a dandalin Eagle Square, inda mutane masu ɗimbin yawa suka taru suka hallara, ciki har da shi kanshi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya ɗauki rantsuwa a wannan rana. 'Yan Najeriya dai za su ci gaba da tunawa da wannan rana a matsayin rana mai cike da tarihi, saboda a karo na farko an miƙa mulki daga gwamnati mai ci zuwa ga gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar APC. A jawabin da ya yi, sabon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taɓo batutuwa da dama da suka kama daga matsalar ƙungiyar Boko Haram da rashin aikin yi ga miliyoyin 'yan Najeriya da cin hanci da rashawa, abin da ya ce ya yi katutu a harkokin mulkin Najeriya. Tuni dai ya bayar da umarni ga cibiyar bayar da umarni a yaƙin da ake da Boko Haram da ta mayar da hedkwatar ta zuwa birnin Maiduguri a matakin farko na sauya dabarar yaƙi daga gwamnatin da ta shuɗe. A kan wutar lantarki, sabon shugaban ya bayyana cewar babban abin kunya ne a kashe maƙudan kuɗaɗe kamar dala biliyan 20 amma a ce babu wuta babu alamarta a Najeriya. Shugaban dai ya jaddada cewar matsalar Najeriya ba karama ba ce, amma ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta iya bakin ƙoƙarinta domin tunkara waɗannan al'amura. Hakanan ya bayyana cewa ba zai zuba ido ya ga ana facaka da dukiyar jama'a a jihohi da ƙananan hukumomi ba.